Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan maza da suke fama da matsaloli daban-daban na auratayya. Idan kana namiji baka iya biya mace buƙata, kana namiji baka iya gamsar da mace, kana namiji kana da fama da ƙarancin sperm. So mun san yadda sperm yake a rayuwar namiji, wanda yana taimakawa wajen samar da haihuwa. So yawanci kuma duk wanda sperm ɗin shi idan bai kai yanda ya kamata ya kasance ba, to zai zamana ba zai haihu ba. So dole mutum yana buƙatar irin waɗannan abubuwan da za su gyara masa jiki, su gyara masa lafiya. Mu kuma mutanenmu sun fi raja'a akan ƙwayoyi wanda suna da illa, wani ma in ka sha zai, in dai ka juri sha, zai ke haddasa ma ciwon kai, wani in ka sha zai ke haddasa ma ciwon ido, wani in ka sha zai ke haddasa ma kasala, wasu matsaloli daban-daban. Waɗannan kaɗan daga cikin matsalolin na faɗa kenan. To in Allah ya yarda akwai hanyoyin da namiji zai iya amfani da su, kuma in dai ya yi kuma zai zama ya iya biya mace buƙata cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. So dalilin da ya sa muka ce to bara mu yi wannan bidiyon kenan, duk da akwai masu complain da yawa. So ga dama ta samu, mu kuma mun ɗan waiwaye ku, duk da dai muna wani lokaci da muke fuskantar wata mai tsarki. So amma dai za mu kawo su ko ba yawa ne insha Allah. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu maza da ba su da ƙarfi, wannan haɗi da za mu faɗa yana ƙara ƙarfin maza, yana ƙara ruwan maniyyi, sperm ɗin namiji kenan, yana gyara shi kuma yana ƙara masa yawa. Yanda za a yi shine akwai abin da ake ce masa black seed, wato habbatis sauda. Habbatis sauda wanda ake cewa black seed, habbatul baraka, black seed, wanda ya zo a hadisai da dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ku yi amfani da habbatis sauda domin tana magance komai banda saum. Da ake tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam menene saum, sai ya ce mutuwa. A wani hadisin kuma za ku ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'umma su yi amfani da habbatis sauda domin tana magance kowane irin larura a jiki banda mutuwa da tsufa, su ne kawai ba ta iya magancewa a jiki. To kun ga wannan dama ce da aka bamu da za mu iya amfani da habbatis sauda. Tana da magunguna daban-daban, tana da fa'idoji daban-daban, wani na jiki, wani na fata, wani na gashi, haka ga su nan dai. Tunda ko iya hayaƙinta mutum zai iya yi. Na san mun kawo a bidiyoyin mu, in dai mutum ya bi bidiyoyin mu tsoffi zai ga mun kawo yadda habbatis sauda take wajen idan ana hayaƙi a gida, irin su tsaka, su sauro, su ƙuda, duka za su, su macizai, duka duk wani ƙwarurruka za ta kaɗe masu a gida. So yanda za a yi shine za a jiƙa cokali 2 na 'ya'yan habbatis sauda a cikin ruwa. Idan misali aka samu tafasasshen ruwa, wannan ruwan an tafasa shi, sai a ɗebo kofi ɗaya. Idan aka ɗebo kofi ɗaya, sai a ɗebi 'ya'yan habbatis sauda ƙaramin cokali, cokali 2. Idan aka zuba cokali 2, sai a bar shi a ciki, sai a rufe. In aka bari sai a bar shi, misali da daddare dama ake yi, da daddare in aka ɗebo ruwa kofi ɗaya, sai a zuba 'ya'yan habbatis sauda cokali 2, ƙaramin cokali kenan, sai a rufe ruwan a bar shi ya kwana. Da safe idan aka tashi sai a tace wannan ruwan, idan aka sai an gauraya shi, sai a tace wannan ruwan. Idan aka tace wannan ruwan sai mutum ya sha.
Sai mutum ya sha da safe, zai iya ci kafin ya ci ko zai iya sha kafin ya ci komai, zai iya sha kuma bayan ya ci abinci. Ana iya saka zuma domin a ƙara masa ɗanɗano kuma a ƙara masa ƙarfi. So in dai mutum yana aikata wannan, to da yardar Allah zai gode mana kuma zai ji daɗi kuma zai ba wasu shawara su zo su kalli irin waɗannan bidiyoyin domin su ma su gyara rayuwarsu da magunguna da ba su da illa kuma ba su da cutarwa a jiki, cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.